Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, ina muku barka da warhaka. Ta wata dama ce aka samu ta kamfanin MTN, shine nace ya kamata kowa ya samu, kuma kada ka bari wannan damar ta wuce ka. Zaka sayi data 1.2 gig da naira 150 kacal. In kana da dai, matuƙar dai kana da MTN line, to zaka siye shi kuma zai ma valid ya kwana 30 kana amfani da shi. Na farko abu da za ka yi, za ka shiga wajen dial call, ka danna *344*1#, sai ka yi requesting. So zai buɗe, zai nuna ma migrate to MTN mPulse, sai ka danna, ka yi reply da 1. Yawa, in ka yi reply, kaga da yake already ni ina ciki, gashi nan "You are already on MTN mPulse." In kuma baka ciki, zai nuna maka da cewa "You are congratulations for subscribing for MTN mPulse." Idan kuma kana cikin wani plan ne, ma'ana baka yi saurin canza wani plan ba, ko kuma ka daɗe cikin wani plan, ko kuma ka yi saurin canza plan, suna iya cajin ka ₦100. Amma idan ka yi one month a plan, ba za su canza maka ba, za su cire ka ko sisi ba. So bayan ka yi activating, kana so ka saya, sai ka danna star 2, sorry, *344*2#, sai ka danna call. Ehen, ga yana ya buɗe, za ka ga buy bundle data, sai ka reply da 1, sai ka danna. Idan ya buɗe, gashi nan 1.2 gig for 30 days, sai ka danna, ka yi reply da 2, ka reply da 2. Gashi nan ya buɗe, sai ka danna process in. Ga yana ya nuna. So in za ka yi auto renewal, sai ka yi. Idan kuma kwara guda kawai za ka yi, shikenan. Gashi nan 1.2 gig valid for 30 days, za ka yi amfani kuma ka mora. Allah Ubangiji ya samu dace.
Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka muna liking, ka yi sharing zuwa ga friends, ta yadda za ku riƙa samun fina-finanmu a kowane lokaci da mun ɗaura. Mun gode.